Lafiya kike wani bari haka kamar an kaɗa miki taken gidanku?
Kaga, rufe min baki. Ka shedi zan zuba maka daga yau.
To,
Idan aka sake zuwa in yi kitso ka ce ba na cikin gidan nan, tsohon soja mai raba ni da kai gidan nan sai Allah. Wannan ai hasada ce da bakin ciki. A shigo zan yi kitso ina ji ina ji a ce ina kitso ka ce na daina ko ka ce ba na nonon, irin bakin ciki ne haka. To zan yi maganin ka a cikin gidan nan.
wai ke, me dalilin da ya saka ba za ki rinka tunanin cewar zaman aure kike akwai wani tsari da kike ƙarƙashinsa ba? Kullum ya ki rinka yin abu barkatai, kina yin wani abu sa ranki, kina yin wani abu cikin gadara kamar cewar ba juya ki ake ba.
Juya ne.
Tsigai, ki ji tsoron Allah.
Da tsoron ka zan ji in ban ji tsoron Ubangiji ba, ina gaya maka. In ba bakin ciki da hasada ba, a ce wai ni ina sana'ata na hannu ina rufa kaina asiri, a ce wai tsigai tana nan za a mana kitso ka ce a'a ba ta nan, a'a ta daina. Wannan ai hasada ce da bakin ciki. To ina kai kake min hasada da bakin ciki.
Ni nake miki. To,
Kullum ni ba bani kake yi ba. Eh, fensho da garatutun nan an tambaye ka kace an samu matsala. Ni na samu matsala, dan taro da kwabo yana shigo min kana bakin ciki, kana hasada. Tsohon soja, in kana ji kai tsohon soja ne, ni gurnet nake haɗiya in gaya maka bom ta jijjiga na in tashi.
Ranar faɗa ake yin gori. A aikin soja ba abin da ban taɓa miki ba, ba abin da ban miki ba, babu kuma abin da ban duk wanda kike so ne wani masa ba. Kuma ke ki ce wai ke ba miki ƙarya kike, kin zama ciki mai manta kyautar jiya. Ba abin da ban miki ba. Yanzu kuma tun da babu dole a rankan biyayyar baya. Eh, dole a rankan biyayyar baya dan da na yi.
Wa kaiwa?
Ke
Tsohon soja.
ai kowa ya ga tuhiyar da take wannan gonar ya san bara an yi doya.
Tsohon soja, a haka ka ɗauke ni a gidan ubana, bari in gaya maka.
To,
Ka shiga hankalinka, ni ce daidai kai warki ce ni daidai ƙugun kowa, duk wanda ya ɗaura zan tsaye masa kyam a ƙugu, bari in gaya maka.
tsaya, tsaya tsigai, tsaya tsigai, aka ɗauko ki daga gidanku, amma idan babu kitso gahi zubewa yake.
Oh, shi ne kake man baƙin ciki?
Yawwa, in babu kitso gahi zubewa yake. Eh, ina sanar da ke. Ya wannan kuma Allah na tuba, mutumin da na riƙi tankar yaƙi, mutumin da aka yi gumurzu da gumaza da ni, tsigai Allah.
Ina gaya maka. Ina gaya maka. Tsohon soja.
Ke, eh,
Tsohon soja. Tsohon soja, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni tsohon soja.
ke, wannan idan ba abin da bai gani ba a duniya a fannin rigingimu kala daban-daban da kalle ni sosai. A yanzu ma ina gaya miki mutanen tsallake tunanin da suke yi suka yarda aka zauna lafiya.
Tsohon soja. Idan na tsaya haɗiye ka ne kawai ba zan yi ba. Idan na tsaya zuciyata idan ta fusata, idan ta fusata zan iya mutsike ka a gurin nan. Bari in shiga daga ciki.
Na ƙyale ki dai ki gama cika bakinki da komai tsigai, Allah ya kai mu dare zan maganin ki, barin dawo.
Yana ji ne kamar keken baya tafiya ne.
Kai anya ina zuwa.
Kamar mun yi faci.
Ina zuwa. Billahi lazi ina jin faci muka yi.
Kamar mun yi faci. Anya. Anya.
Yawa! A to.
Yawwa.
A to lalle to ko kare. Ya ina.
Zan nuna maka cewa tantirin ɗan iska ne ni, irin iskancin da ne a doron duniya billahi lazi baka irinsa ba.
Na
A harkar galan nan da kake gani, na yi rawa a gidan Shagari Bila, gidan ɗan yalo, an min liƙi ya fi so dubu. Amma bushini da kake gani na ba ta tahida. Ba irin iskancin da ban sai da ake ba, kai ƙaramin ɗan iska ne.
Na fi ka iskanci.
Ƙarya kake wallahi.
Allah.
Wallahi ƙarya kake.
Me yasa ka ce haka?
Saboda na ƙware iskanci ni da gani. A kai ni ba saboda tsaba iskanci a mota na gama rayuwata. A ni ba taɓa ba, ba aiki na ba ne.
Yawwa.
To a ni na kisa na ruhe baki da ya fi 100.
To ka taɓa kisa? Baka taɓa kisa ba? To shi kenan. Shi kenan.
Kai
Bari in gwada nawa iskancin ni akan.
kana ji, kana ji, kana ji.
Eh, eh, eh.
Shi musulunci da sulhu ya zo tun farko. Kuma ita duniya da kake gani, duk mutumin da kai man laifi za ka iya yafe maka kowa take ne. Na yafe maka. Wallahi na yafe ba. Ai sai ka ga mu kai abokin tafiya ne.
A'a, na gaya maka, kar ka damu.
Eh, abokin tafiya ne kai na gaske.
Ai, abokin damo guda.
Musulunci ya zo da sulhu. Yaya?
Mun samu ɗan uwa.
Eh, hege sai dan banza.
Hege hege. A hege hege.
Hege sai dan banza wallahi.
Ya sunanka ɗan uwa?
Na ji ana
Sunana Malam Muhammadu Lieutenant Kanal Kofur Janar Manjo Sajan Firstandard, wanda aka fi sani da Wargaji.
au. Wargaji au kai ne wargaji dan hau?
Ni ne Malam Wargaji dan.
Kai ne wargaji dan hau?
Eh, kai eh.
Ashe abokin tafiya ne, labarin juna muke ji.
To ɗanmu ne kai.
Ni gagara ne.
Eh, yawa. Eh, kai ne gagare?
Ni ne gagare.
Ɗanmu ne kai.
To ni ne Malam Wargaji. Kai kuma ya sunanka ne?
Katu.
Eh?
Eh?
Waye?
Kai.
Ai kai sa kai wargaji dan hau.
Eh.
To dan mu ne kai.
To kai ya sunan Ya sunan
Shiga abin da babu ruwanka.
Yawwa,
Katsalan
ka ruhe.
Katsalan da uban yan hau.
Me ture tukunya uwa kenan.
Yawwa. Kana ji daga yau wannan kujerar ta zama taka.
Kware, na yadda.
Ni zan koma hawa sangalali saboda aminci.
An gama kawai. An gama kawai.
Kai kuma zauna a nan In ka tura mu ya kaɗa ne.
Kawai. Wuya ko da magani ba daɗi an buga da kai an baka kaɗa landa.
Ina ta ga daɗi. Ina ta ga daɗi.
Kai ba a sa da kai ba ma ka ɗauka kuma shugaba na direbobin kwama.
Kwarai.
An buga da kai gagare.
Kwarai.
Ko yau ko yau.
Kwarai.
Duk wani shege ga ubansa.
Kwarai.
Mu je ɗan mu.
Kwarai.
Yawwa.
Kwarai.
Dan
Turo. Turo ɗan nan turo.
Ga iyayenka.
Yana magana.
Raba ka ce Jamila ka ce da a kawo mana abinci.
Amma ka san daga can ta faɗo na.
Eh, normal, ai muna da wancan.
Ok, to mu je.
Mu je.
Yana magana cikin mamaki. Ya fita kin bi shi da kallo. Mu je. Kenan. Ka samu. Mamaki.
Inna lillahi.
Ba magana. Kawai ah. Ki kalli kawai. Yanka.
Action. Hoto ba gaya musu matsayina.
Samu.
Mu je.
Rolling.
Kai tare ka kawo mu tafi mu je mu tsira rayuwar mu. Fir'auna ne biyo ni. A sai shi da mutanensa.
Wai me yake faruwa ne haka?
Ba rana tsaya ki tsira da rayuwar kin san shi mugu ne. Kwara ka fito ga Annabi Musa can a ɗauko sandarsa buga kogin Nil mu wuce.
Inna
Don kuma ba kya so shi kenan ni kuma tsira da rayuwata. Kin ga ba wani ɓata lokaci ina da bikin saboda tsaba ƙaurawa ga sanda mu a ajiye ba. Buga musu ba kwaso kuma kashe kuna ba ko ba mutunci ne da shi.
Kana wankin ka.
Me yasa kin daina zuwa makaranta yanzu?
Wallahi miki abubuwan ne ƙawata sai a hankali.
Ai duk abin da ya kamata da ki dinga zuwa makaranta. Ki san haka sai tambaya na ike yi. Nace masa ni ma dai kwana biyu sai ki ce min za ki zo kuma ban ga ki.
Ai ko dole ne abubuwan ne sai a hankali wai ke yaya.
Ke gashi nan sai gayoyin ki ke ta yi kina ta tunan wai yaushe ne magana auren nan kin ga fa an riga an sa rana ne. Ya kamata a ce dai kamin na yi bikin nan. Ke ma dai ko wani abin kya samu dai ai.
Wallahi kin san me yake damuna ƙawata? Kin ga ina da samarin fa ga su nan, amma ni irin wanda zuciyata ne ta yarda da shi har yanzu ban samu ba. Kin san samarin sai a hankali.
Tsaya ki ji. Yanzu fa kin san rayuwa. Ba fa komai ne mutum zai samu 100% ba. Ya kamata a cikin 100% in kika samu zuwa kai ko 50 ma in kika samu a zamanin yanzu na haƙuri zaki.
Kin san me damuwata?
Sai kin faɗa.
Yanzu yayana ya ce min idan na kin ga yayana yana da kuɗi.
Ni ko na san dangin ku da kuɗi.
Idan na samu saurayin da yake so na, ya iya soyayya, ya iya kalaman soyayya, wallahi yayana ya ce zai siya mishi gida, zai siya masa mota, zai ba shi jari. To amma samarin ne har yanzu ne kin gane sai a hankali. Wallahi.
Ai in dai da wannan kuɗin in dai a samarin yanzu da na san suna da son kuɗi.
Assalamu alaikum umma. Kai umma, na san dai akan maganan nan ne auren nan zan yi shi, zan yi shi auren nan. Batun da kike ta mini akan cewar ne aure, ne aure, ne aure, ne aure. To ina ga lokacin ya gabato umma zan amsa kiranki.
Shi ma dai kusan bikin shi kusa.
Insha Allah.
Wallahi shi ne.
Allah yadda zan gabatar da wannan kudiri naki.
Amma malamin makaranta.
Ƙirrrr. Ƙirrrr. Yaya, wayarka tana ana kiranka a waya. Muje.
A'a. Yaya kana waya kuma gashi wayanka ana kira.
Kira kan.
Waya kan kira kan kira kenan. Azima.
Sai ka tashi da borin kunya kawai ka ɗaga kira.
Salamu alaikum.